A cikin shirin namu na yau za ku ji muhimmancin amfani da token a account ɗinku na banki cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye mu da mu ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare ne a cikin wannan tasha mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna Shehu Kajiji. Wato idan mun ka ce token a taƙaice, wata na'ura ce da ma'aikatan banki ke ba kwastomomin su, inda duk lokacin da sun so su yi wata babbar hidima akan abin da ya shafi harkar su ta banki, za su yi amfani da wannan code ɗin, wato a turo musu wani code guda shida a cikin wannan token code, domin su yi amfani da wannan code a matsayin password ɗinsu, wato na banki, domin su yi wannan hidimar a cikin wayarsu ba tare da sun banki ba. Ɗaya daga cikin amfanin wannan token a nan shine, sau da za ka ga mutane suna son su tura kuɗi da sun kafi wato miliyan 1 akan account ɗinsu na banki, amma kuma ba za su iya tura kuɗi da a wannan miliyan 1 account ɗinsu na banki ba ta hanyar amfani da tura kuɗi ta USSD ko kuma application. To insha Allah idan kana amfani da wannan token code, za ka yi amfani wato ka tura kuɗi fiye da miliyan 10 a ta cikin wayarka kuma ba tare da ka zo banki ba. Amfanin wannan token na biyu a nan shine, akwai wasu bankuna da suke amfani da application, inda idan kana da wannan token code ko kuma kana da wannan token, za ka yi amfani da wannan dama cikin application ɗinka na wannan bankin naka, wato na ganin cewa ka canza lambar da kake ganin alert da ita da account ɗinka na banki, ko kuma ka canza email address ɗin da kake ganin alert da shi da account ɗinka na banki, kuma cikin wayarka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare kuma ka zo banki ba. Sa'an nan amfanin token na uku a nan shine, idan kana da wannan token ɗin, wato za ka iya saita transfer ɗinka. A madadin ka yi amfani da PIN ɗinka na ATM card wurin transfer, to a daidai wani lokaci sai ka rinka amfani da wannan token ko code wato wurin wannan transfer. A duk lokacin da ka daina transfer, sai ka yi amfani da wannan OTP, lambobin nan guda shida da ake turo maka cikin wannan token a matsayin PIN ɗinka na transfer. Saboda su wannan lambobin, muhimmancin su a nan shine, idan aka turo maka waɗannan lambobin, wato za ka yi amfani da su ne a cikin minti guda. Da zaran minti guda ta yi, wato baka yi amfani da waɗannan lambobin ba, waɗannan lambobin za su tashi da aiki, wato sun fi PIN ɗinka da kake amfani da shi, wato na ATM card, daɗin al'amari wurin transfer. Saboda PIN ɗinka da aka amfani da shi wurin transfer, wato a yawan lokaci za ka ga cewa PIN ɗinka za a iya sanin shi, sannan kuma za a iya zaluntar ka. Amma ko da mutum ya san PIN ɗinka, wato na ATM card, lokacin da ya je wurin transfer ya amfani da PIN naka na ATM card, ba za a ba shi damar yin transfer wannan kuɗin ba. Ala tilas sai ya amfani da wannan token naka, wato token code wanda kake amfani da shi a account ɗinka na banki. To don haka duk lokacin da ya yi amfani da wannan token code, idan aka turo token code ɗin nan, matuƙar wannan token code bai gano shi, to ba zai iya samun damar yin transfer ɗin waɗannan kuɗin da cikin account ɗinka na banki zuwa account ɗin shi na banki ba. Sannan amfanin wannan token a nan shine, ko da baka da application da kake transfer da shi account ɗinka na banki, za ka yi amfani da ƙaramar wayarka na ganin cewa ka yi transfer ɗin kuɗi kimanin a miliyan 1 ko kuma sama da miliyan 1 da wannan token da account ɗinka na banki ba tare da ka sha wata wahala ba a daidai wannan lokaci. Sannan wannan token ɗin ba shi da wata wahalar samu, saboda wasu bankuna suna ba da shi a matsayin kyauta, sannan kuma wasu bankuna sai kun ba da kuɗi sannan a baku wannan token ɗin. Domin ganin bidiyon yadda ake apply ɗin wannan token ɗin, sannan kuma yadda za ka same shi a matsayin kyauta a account ɗinka na banki a ta cikin wayarka ba tare da ka sha wata wahala ba, ka biyo ni a cikin bidiyo na gaba. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan namu. Kada ka manta ka danna mana like wannan bidiyo. Mun gode da kulawarku. Daga naku Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.